بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yas'aluka an-nasu 'ani sa'a. Mutane suna tambayar ka dangane da lokacin tashin kiyama. Qul ilmuha inda Allah, qul innama ilmuha inda Allah. Ka ce da su ai iyaka ilimin sanin lokacin tashin kiyama yana wurin Allah ne. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Me ya sanar ka ta yiwu ma tashin kiyamar a gab da aukuwa take. A cikin abin da muke bayani jiya, mun yi bayani dangane da ashratu sa'ati sughra. Cewa ba za mu iya sanin haƙiƙanin ranar tashin kiyama ba, amma za mu iya gane kusancinta da kusantowarta ta hanyar la'akari da alamominta. Waɗannan alamomi su ne abubuwan da suka tabbata ko a cikin ayoyi ko a cikin hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke nuna cewa wannan duk sharar fage ne akan zuwan tashin kiyama. Sannan mun ce waɗannan alamomi sun kasu kashi biyu, akwai ƙanana akwai manya. Mun ce kuma waɗannan ƙananan suna da yawa, manyar kuma su ne suka fi kaɗan. To jiya mun yi bayani akan ƙananan wasu daga ciki, ba duka ba. Yau kuma da yardar Allah za mu yi bayani akan manyan, sannan kuma mu samu mu karkare da wannan ayar mu je gaba. Ita tashin kiyama daga cikin alamominta waɗanda ya kamata mu faɗa a yanzu shine dangane da ku mata, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ya ce ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama shine za a samu yawaitar mata da ƙarancin maza. Yawaitar mata da ƙarancin maza. Wannan malamai sun yi ta maganganu akan me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da yawaitar mata. Domin ya ce mata za su yi yawan da har sai ya kai ga namiji ɗaya yana tsayawa wa mata 50. Wasu malamai suka ce ana nufi za a yi ta hayayyafan mata ne ya zama ba a haifuwar maza. Kaga in haka ne kuwa ba a fara wannan ba tukunna yanzu, tunda galibi rabawa ake yi, kuma statistically ko da asibitoci kaje za ka samu galibi 50-50 ake yi with a slight difference da za ka samu na matan kaɗan, amma yawanci baya wuce 2, 3, 4, 5%. To amma idan aka ce zai zama ana ta haifuwar mata ne ba a haifuwar maza, to wannan da saura. Waɗansu kuma suka ce a'a, abubuwan da zai iya sa an haifa maza da mata tare amma maza su yi ta mutuwa suna barin mata, wannan za ka iya cewa muna ganin shi, tunda galibin yaƙuƙuwa maza ake kashewa, galibin accidents na hanya maza suka fi mutuwa, tunda maza sun fi tafiye-tafiye. Galibin waɗanda suke shiga cikin haɗarin da za su mutu maza su suka fi yawa, don su ne kullum a waje a cikin dazuzzuka. Sannan kuma abubuwa da suke iya sa a ce a rasa maza sun fi yawa sama da abun da za su iya sa a rasa mata. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba wai ana nufi wai yawa ɗin na population ba ne. Za a zo ne ya zama mata a sanya musu wato lalacewa da jaraba ta yi yawa ta yadda za su yi ta bin maza, Har sai ya kai ga kowane namiji ko da yana da mata, to waɗansu matan kuma suna binsa, sai ya zama banda matansa akwai kuma waɗansu matan, sai ka iya ƙirga mutum ɗaya yana da mata 50, dukansu suna binsa ne, ko da ba wai aure ba. Da maganganu dai da yawa da yawa. Waɗansu kuma suka ce a'a, za a zo ne fitintunu su yi yawa, mata suna bukatan protection amma ba su da maza da za su musu protection. Wata bata da 'ya'ya, bata da yayye, bata da iyaye, ko kuma tana da su sun gudu sun kama gabansu. To kowace mace tana bukatan wani namiji da zai bata protection. To sai ya zama matar ai namiji guda ɗaya, sai ga inda duk ake cikin abun tsoro sai ga mata 50 suna binsa. Wasu matan ‘ya'yansa, wasu matan matansa, wasu matan ‘yan uwansa, wasu matan kuma ba dangi, kawai sun ga ga namiji su ma sai su bi. To koma menene dai, ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama za a zo a ga wannan. Shin yanzu an fara ko ba a fara ba? Wannan Allahu a'lam. Sannan ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shine alfasha za ta yi yawa, za ta yi yawa, kuma inda mata za a cire musu kunya kwata-kwata. Wannan kan kusan ya riga ya faru. Yanzu societies da yawa da zaka je, maza sun fi mata ma kunya. Na taɓa wani lokaci ina wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai, waɗanda suka gayyace ni, mun zo za mu fita da su, sai suka manta, sai suka bi da ni wata hanya. Sai daga baya suka ji kunya, ashe ba sani ba a wannan hanya ana protest, mata suna protest tsirara. Su kuma a Turai dama yawanci irin wannan in za a yi, za a fito tsirara ne. Sun fito tsirara, sun hau kekuna, ba wadda ta sa komi a jikinta. To su kuma suna jin kunyar ga sai aka ce za a bi ta hanya. Shi wanda ya zo ɗauka na shi bai sani ba, yana zuwa kawai sai gashi nan, sai ga sunan mata a cike sun ɗaɗɗauko irin kwalaye da wayewaye suna rubuta ba su yadda ba kaza kaza. Namiji ba zai iya irin wannan ba ga galibi. Sannan ka je ƙasashe da ake irin wannan fitsarar, za ka samu namiji sai ya sa kaya, ya sa coat, ya sa shirt, ya sa waye, amma mace ba za ta taɓa yadda duk sanyin da ake ko rufe kanta ta yi ba. To sai ga namiji zai fi so ya fito smart kuma ya ɗan yi kama da ya zama responsible, amma mace ita ba ruwanta da wannan. Dole ne mafi ƙarancin abin da mace za ta yi, ko ta gama ko ita ce shugabar ƙasa a ƙasar su, to dole ta ɗan bar nan dai a ce dai ga dai ɗan alaman dai ita tana da wani abu dai na alama, wanda zaka ga namiji ba zai taɓa yadda ya bar kirjinsa kaɗai a waje ba, wanda shi ba ma al'aura ba ne. To wannan yana cikin alamomin tashin kiyama, ta yanda kuma idan mace ta tashi rashin kunya, an ta tashi fitsarewa, sai ta koma zero. Asali halittar mace ta fi kowa kunya, shi yasa ake siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kunya kamar irin na budurwa, saboda ƙarshen kunya kenan. To amma aka tashi cire mata sai ta koma zero. To wannan duk yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu in ka kwatanta daga kan lokacin matan sahabbai, kai har ma a cikin al'adunmu ma, in ka kwatanta mata a da yanda suke da kunya, wata akan aure ma ta iya faɗan wa take so kaza, duk irin wannan abun kunya ne, ba za ta iya faɗa ba. Ko tana son namiji ta nuna masa tana son sa, duk wannan abun da yana da wahala. To amma yanzu sai ka samu yawancin abubuwa na alfasha sai ga mace ce ma take fara nema kafin namiji shi ya nema. Sai ka samu kuma har da cikin matan aure. To Allah ya kiyaye. Waɗannan duka suna daga cikin abin da ake ce musu ashratu sa'ati sughra, alamomin tashin kiyama wato ƙananan. Wannan dai duk ma'anarsa shine kullum fa mu ci gaba da zama a cikin shiri, kuma ka zama cewa ka san idan tashin kiyama ta zo ba za ka ce Allah ya maka farar ɗaya ba, saboda ya riga ya gaya maka.